Ayar duk da ta magana game da halittu ba a ɗaukanta a fassara ayar da ta magana game da mahalicci. Ku kiyaye, wannan aya tana magana ne game da Allah, sai wata aya ta zo ta yi shigen wannan magana game da halittu. To matsalolin daban-daban ne, ba za ka ɗau waccan ka fassara waccan ba, don ba a kan abu ɗaya ne suke magana ba. Amma in kana magana fiƙihu ne, sai aya ta zo a cikin Alkur'ani tana magana 'yan tabawa, waccan aya ta ce fakku raqaba, a 'yan tabawa, waccan aya tana cewa ainihin fatahriru raqaba. To sai ga wata aya ta zo ta ce tahriru raqabatin mu'minatin, to sai a ɗauki wannan da ta zo da siffanta mu'mina sai a fassara waɗancan, saboda dukkaninsu a nan suna magana ne dangane da halitta. An fahimta jama'a? To ka'idar da suka gaza fahimta kenan. Ayoyi a Ƙur'ani sun bayyana Allah zai zo, ayoyi a Alƙur'ani sun bayyana halittun Allah za su zo a ranar alkiyama. To yanzu ba za ka ɗibo ayoyin da ke bayyana cewa Allah zai zo sai ka ce za ka fassara su da waɗancan ayoyi da ke bayyana cewa halittu ne za su zo daga ƙarshe, sai ka kawar da maganar zuwan Allah gaba ɗaya, sai ka ce ana nufin halittu ne za su zo. To in kai haka ko ka zama zindiki ɗan bid'a. Kana buƙata a karanta maka Kitabut Tauhid na al'imamu Ibn Khuzaima, ya yi raga-raga da su a cikin wannan littafin nashi, bai rage musu ba ko kaɗan. Idan kun gane wannan jama'a, abin da muke wannan tattaunawa a kai ita ce kenan dan kai ahli sunna ne ko kar ka ji 'yan bidi'a sun kacaɓe faɗa da wani ahli sunna, kawai ka baiwa ahli sunna rashin gaskiya, kuma kar ka ba ahli sunna gaskiya, ka yi bincike tukuna. Ta iya yiwuwa, na'am, akan samu so da dama, ba ma nadiran ba, akan samu a wurare da dama da munasabat da dama, wani ya je ya ɗauki da'awa ahli sunna bai iya fassara ta daidai ba, sai faɗa ya kacaɓe na ilimi tsakanin shi da 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a su yi mishi naƙadi, naƙadin da nasu ne zai zama daidai. A nan dole ne a goyi bayan abin da yake daidai, shine fahimtar da suka tafi a kai. Ta yiwu ya zo da wani abu wanda yake abin ya saba ma asalin aƙidarsu ne, sai su fake da cewa shi ya cika zafi, shi ya cika kaza. To ku ahli sunna kar ku ɗauki magana ya cika zafi, ya cika kaza, a ku tsaya ku dubi mas'alar, yaya mas'alar take, a tsaya a bata haƙƙinta na haƙiƙa. Kun ga waɗannan abubuwan da muke tattaunawa jama'a, wallahi suna da matuƙar muhimmanci, musamman a duniyar Najeriya ta yau. Ka tsaya ka fahimce su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.